An samu wacce tafi G-Fresh iskanci za ta aure shi su yi zaman bariki da kyau. Fresh AB Borno ya yi comedy a kan shugaban Hisban Katsina. A halin yanzu dai an samu wacce tafi G-Fresh taɓara, wadda ta ce za ta aure shi su yi zaman barikin da kyau, idan ya riga ta dawowa ya buɗe mata ƙofa, idan kuma ta riga shi dawowa ta buɗe masa. Lalle irin waɗannan mata suna nan a jibge, inda suka ce tunda G-Fresh ya kasa zaman aure, to su sun yadda za su shiga kuma za su je su yi wannan zama. Ganin yadda irin waɗannan abubuwa suka ƙara rincaɓewa a halin yanzu, mutane da dama suna ta Allah wadai da irin waɗannan abubuwa, wanda wasu ke ganin cewa ya kamata G-Fresh a sa taka masa birki, in ba haka ba zai jawo mutane matsala a cikin al'umma. Lalle wannan abin da ya faru da Kano State Material, lalle ya kamata hukumar Hisba da na abubuwa su hana shi yin auren ma kwata-kwata, saboda baya daraja aure. To ga dai yarinyar da tafi G-Fresh ɗin rashin hankali, sai ku gane wa idonku.
Kai G-Fresh, ka san yadda baki na yake ko? Da izinin Allah G-Fresh, sai mun yi zaman aure da ni da kai. Kana sa kafa ka fita bariki, zan sa kafa ta in fita bariki. Ba a garin Abuja kake ba? In na riga ka dawowa zan buɗe maka ƙofa, in ka riga ni dawowa ka buɗe mun ƙofa. Ba takura, ba zagi, ba tsawa, ba hayaniya. Ka cika ranka da babbaka, ni ma in cika rena da babbaka. G-Fresh, da izinin Allah sai mun yi aure da ni da kai. Ni ce daidai da kai, ina nan ina zaman jiran ka wallahi, shekara ɗaya, wata ɗaya, shekaru masu zuwa, kwanaki, ina nan ina zaman jiran ka. Ga ina yin haya gaga a media ka ɗauka wai bana son ka. Ina son ka, ba wai bana son ka. Ni ce daidai da kai G-Fresh, in Allah ya da sai mun yi aure, zaman aure da ni da kai. Sai na goge maka hadda ka duk wannan kwaltar da kake tunanin kai shugaban yan kwalta ne, kai tantiri ne, kai kaza da kaza ko bari ba shegiya bace da ubanta. Duk wanda aka ce je zai gani zai gan mu G-Fresh. In Allah ya G-Fresh, sai na yi zaman aure da kai, zaka ga buran uban da zan maka. Wallahi tallahi kana zaune a cikin gidanka gardi zai zo mu sha soyayya, ko baka isa ba kuma saki ba yaji. Ni fa mamakin da nake yi da kai, wai inda ta samu wanda ya fi ka da ba za ta dawo gidanka ba. Kai duk wanda ka shirya da shi sai ka an ko ka koma gindin makiyan shi an dinga zagin ka da shi. Ai ita sai ta san me take yi, ba mahaukaciya ba ce, ta fi ka sanin me take yi. In kuna daɗi da sai kuna daɗi da sayyada, sai ka ja bakin ka kai lif kai ta faɗin kyawawan ɗabi'unta. Da kun sami misunderstanding da ita sai ka koma ka zuke ka koma gindin makiyanta, da kai ake haɗuwa ake zaginta. Yanzu kuma kaga taku ta yi daɗi da kai da sayyadan, kuma ka koma matar ita ce abin tozaltawa. Ke ma ni ki munas, duk wanda ya ji daɗin bara aka ce bai ji daɗin, duk wanda ya ji daɗin bara ne ko bai ji daɗin bara ba ne. Idan kina da tunani, kina da lissafi, kin san me kike yi. Na rantse da Allah ba namijin da bai san darajar iyaye na ba in ɗauka fata in koma gurin shi. Haka wancan karan yake cewa ai na yi waya da baba ku, ai ita baba ku ta ce kaza. Ko da ke akwai mutanen da sai a musu abu kai ka ji ciwo, su ba su ji ciwo ba, yan kutumar bura.
In gaya maka cikin daren nan da yi tunanin ina za ta je ba ya kore ta. Da i kore ta. In gaya maka ya hana ta ɗiban labule, ke tura barin ɗiban labule, ya hana ta ɗiban
Idan kai mun bidiyo 20, ni kuma na maka alƙawari sai na maka bidiyo 100. Dama so nake a zo wannan wajen. Ai ina zaune matarka ta zo ta bani labari with evidence and proof and everything kafin in fito in faɗa. Wannan karan wrong timing ne dan babbar bura ubanka G Fresh. Idan kai niyya har ka raga mun, ubanka ya ci kutumar durin uwarsa. Akwai jaki irin ka, dabba mai halin dabbobi, mai dattin ƙwaƙwalwa, jaki jahili murakkabin. Ina da voice ɗinka da kake cewa baka yin azumi. Azumi wannan baka yi balle sallah. Ka fara zuwa ka fara yin azumi, ka fara yin sallah, ka biya azumin da ake bin ka da sallah don babbar bura ubanka kafin ka zo ka kafe ni. Ba na kwaina sai da zakara, kuma ban shiga 18 ɗinka ba, kai ka shiga nawa. Yawwa, dan babbar bura ubanka, idan kai niyya ka yi min bidiyo G Fresh, ka fasa yi min bidiyo, babbar bura ubanka, ubanka ya ci uwatar. Idan kai niyya yi min bidiyo har ka fasa saboda gaskiyar da aka gaya maka, ka ci haƙƙin Maryam. Kai min bidiyo ka fasa, ubanka ya ci uwatar dan babbar bura ubanka. Akwai jaki dabba irin ka? Ai ni so nake dama mu zo wannan wajen. So nake mu zo wannan wajen. In kai niyya ka ji a ranka ka girgiza ka fasa min bidiyo, babbar bura ubanka. Na faɗa na sake.
Baya ga haka kuma, labari na gaba, Fresh AB Borno ya yi comedy akan shugaban Hisban Katsina baki ɗaya. Fresh AB Borno dai kwamedin da ya yi ya tada ƙura bayan da mutane da dama suka yi ta cece kuce. Lalle Fresh AB Borno yanzu ya sako shugaban Hisban Katsina tun bayan da ya kwamushe shi, ya ce wai ya zo ɓata wa 'yan Katsina tarbiyya.
Lallai wannan abu ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattaɓarɓare, inda yanzu wannan rikicin nasu ke ɗaukan sabon salo. Lallai irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa, ganin yadda sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Abubuwa sun taɓarɓare bayan ga social media, yanzu kowa abin da ya ga dama yake aikatawa. To a halin yanzu dai abubuwan dai sai dai a ce kawai ga sunan, gani yadda yara yanzu ba sa ganin girman manya. To masu sauraro, ku dai gane wa idonku sharhin da aka yi.
Wato tun lokacin da na ga shugaban Hizba na jihar Katsina ya kama wannan yaron mai suna Fresh AB Borno ya yi masa bidiyo, na san akwai kuskure guda uku. Babban kuskuren shi kuma da ya kwatanta abin da yaron ke yi, ya ce har wani abu kake musu unguwa nan, ni ba zan yi ba dan ka aje a sada idan duniya, duk da ban yi masa laifi ba. Sannan kuskure na biyu kuma, ya nuna ma duniya fiskar yaron. Maimakon show ɗin da aka dakata har suka kama shi, kawai ya sa shi ya fassan a gehe ɗaya cewa saboda wasu dalilai an dakatar da show ɗin nan, amma sai ya haska sai ya tasu a duniya. Kuskure na uku, ya ce nan Katsina ba jihar Kano ba ce, ba kuma jihar Kaduna ba ce. To misali, kai da za ka yi nasiha, ka yi iya jihar ka kawai, kai abin da ke gabanka. Ƙaramin misali, yanzu Hizba daga ina ta fara? Daga Kanan ta fara fa. Shugaban Hizban nan, duk ilimin ka baka kai shi ba, shine Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa. Ka taba ganin ya kwatanta abin da wani ke yi kamar wannan abin da ka yi? Ka taba ganin ya ambaci sunan wasu garuruwa na kusa da shi, makautan shi? So gaskiya wannan su ne kuskuren da kai. Shi yasa da yan TikTok yan uwansa da yan masana'antar Kano suka rinka nuna cewa ma an ci zarafin yaran nan. Har ƙungiyar kare mutunci ta Abdul Turaki suke cewa za su iya shigar da ƙara. To kuma in suka shigar da ƙara, ba fa kotun addinin Musulunci za su shigar da ƙara ba, kotun da take shari'a da kundin tsarin mulkin ƙasa na constitution nan za su shigar da ƙara. Sannan kuma a constitution, abin da aka yi ma yaron nan za a iya cewa akwai defamation of character a ciki, na nuna fuskar shi da aka yi da wannan da sauransu. Ya kamata a tsaya iya laihin da ya an hana shi, an hana shi, amma wannan ya tawai a tsarin mulkin ƙasa za a iya cewa cin zarafi ne. Kun gane? Duk da a addinin Musulunci ne za a ce mai yaɗa baɗala, mai yin kaza, mai kaza a cikin al'umma, shi ma don an faɗi laihin shi an nuna shi ba laihi ba ne a tsari na Musulunci kenan. To amma ba da Alƙur'ani mai girma mai tsarki ake mulki ake hukunci ba a Najeriya. So dama tun da na gani wannan abin na ce wallahi wannan abin da yi wannan haka ɗin nan, sai an dinga yanke irin gurin ana comedy. Sai gashi kuma Fresh AB Borno ɗin, na ga comedy ɗin shi wanda jiya ya sake shi misalin ƙarfe 8:30 na dare, amma izuwa yanzu ya kai dubu ɗaruruwa, lakin ma ya kusa 100,000. Ya zo gun wata yarinya, ga ta nan kamar yadda kuke gani, ya ce yana son ta, ta ce to ya je ya samu mahaifinta. Ya ce waye mahaifin naki? He aka faɗi sunan wannan ɗan Hizban na jihar Katsina. Ya ce ko sarka za a bashi ba zai aura ba, saboda sun yi wani ko London collabo ne menene. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka a shawarci irin yaran nan 'yan zamani, ko 'ya'yanka ne ko ƙannenka ne, ka yi addu'a, ka rinka jawo su a jiki, kana musu nasiha su fahimci girman ka. A hankali a hankali wani abun ma in suna yi, in suka ga ɗuriyar ka agun ba za su yi ba. Amma an kai musu ta ƙarfi, ran da suka balle, wannan ya gabas, wannan ya yamma, za su yi ta bidiyoyin su bayan da za ka yi da su. Ya aka yi da waye America mai sunan babana da suka kama shi suka zane shi, ƙungiyar Hizba hada ba su lamba yabo. To ƙarshe da ya balle, yanzu gashi nan abubuwan da yake yi kare ma bai ci. Ba za ka so ma a ce ƙabilar ka ne ke yi ba, balle a ce ɗan uwanka ne. Kuma da bai kai haka ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara shirye da mu shirin addinin Musulunci.